Sa kaga ko mu Ahlus sunna muna faɗa, ɗariƙa sharri ce, biɗa ce, son zuciya ce, amma gwanda-gwanda da Shi'a. Yau duk abin da 'yan ɗariƙa suke yi, wallahi 'yan Shi'a ne suka shiga cikinsu suka zama shaiɗanu, suke ingiza su, ba su sani ba. Alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Akwai abubuwan da asali 'yan ɗariƙa ba sa yi, amma tun da Shi'a suka shige su, shikenan magana ta lalace. Yanzu ta wannan fitsarar ta kewayen maulidi, ai su asalin 'yan ɗariƙa ba haka suke maulidi ba. Suwa suka fara kawo musu shi? 'Yan Shi'a ne suka yaudari mawaƙan cikinsu, suka fara abin kamar wasa, yau ga abin da ya kai. Saboda su Shi'a dama kullum addininsu a yawo yake, kullum addininsu a biki yake. Ina fata an gane. To sannan da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa ana yaudara su da san Ahlul Bait, ba su sani ba, amma shatale musu kafa ake yi, janye mutanensu suke suna komawa Shi'a. Ka faɗi wannan ka ƙara, ba inda ɗan Shi'a duk rashin mutuncinsa yake iya farauta sai a cikin wa sufaye, saboda sakacinsu. Amma ko mutum gama gari a titi ya wa ɗan Shi'a wuyar ya yi convincing ɗinsa ya ja shi, in dai yana da me lafiyayyen hankali, ko baya zuwa makaranta, saboda ya san wahalar banza ce, iska faro-faron wofi ne, a garin banza ne a faro-faron wofi. Da hankalinka da lafiyarka da tunaninka a sa ka kai ta yawo a gari, a lankaya maka kaya kala ɗaya, duk bala'in sauran da ake fama da shi kai ta sa baƙaƙen kaya. Yau da fararen kaya ma ya ka ƙare da sauro. Mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa yayi wannan? Ka taka ka tafi Zaria a ƙar da lafiyarka. To kaga mai lafiyayyen hankali ma ba zai wannan ba. To amma saboda sakacin 'yan ɗariƙa, su 'yan ashafalala ne, sun ƙi su zauna su karantar da al'umma su haƙiƙanin ɗariƙan ma, ballantana musulunci. Yau kaso 75 cikin 'yan ɗariƙa ko 80 wallahi ba su san ɗariƙa ba, raka ta kawai suke yi. Shi yasa in ana faɗa wasu abubuwa na ta sai su ta mamaki, zai yi haka kuwa? Ai ba zai yi ma haka ba. Kuma shi yasa zaka ga su yi ta ƙoƙarin su jawo malaman su su fito su yi magana, ba za su fito su yi magana ba, saboda babu abin da za su faɗa. Duk abin da suka fito suka faɗa kunyata ce a gaban mabiyansu. To da haka dai wannan aljani ya ce ‘yan Shi'a su ne mafi sharrin cikinmu. Ya ce aradtu hadha al-isnad ala shaykhina al-hafiz Abi al-Hajjaj al-Mizzi. Mai ruwaya Ahmad ibn Sulaiman an-Najjar ya ce na bijirar da wannan sanadi na wannan ruwaya zuwa ga A'mash, zuwa ga al-Imam al-Mizzi. Faqala, ya ce da ni hadha isnadun sahihun ila al-A'mash. Wannan salsala ta hadisi ta inganta ruwayar ta zuwa ga A'mash. Wannan daman sanannen abu ne, mutum yana iya magana da aljani. Abin da baya yiwa shine ganin aljani. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi da jama'arsa, inji Allah, da danginsa suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin su. In ka gan shi zaka samu matsala, kamar yadda mala'ika ba a ganin sa, in an gan shi ana iya haɗuwa da matsala. An gane ko? Shi yasa kafirai suka cika baki suka ce laula nuzila alainal mala'ikatu aw nara rabbana. Inda gaske ne mala'iku su zo da kansu, ko shi Allah ya zo da kansa in so yake mu shirya. Sai Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Sun Dauda laba gammo, kace zaka ga Allah, kace mala'ika ya zo da kansa. Sai Allah ya ce yawma yarawna al mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin. Gaya musu ranar da za su yi kicibis da mala'iku, to fa babu daɗi. An gane ko? Faɗa da aljani ba riba. To ballantana kuma gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta, a ce mala'ika. Dukkan gara aljani da duk wani abu da kake jin aljani yana da shi na ban mamaki da isa, mala'ika sama yake da shi. In sauri ne, in ɗaukar abu ne, in ka koma menene, duk wata ƙudura da Allah ya ba aljani to ta mala'ika ta fi tasa. To aljani ma an ɓoye maka shi don ka zauna lafiya, mala'ika ma an ɓoye maka shi ne don haka. To da haka dai a nan Imamul A'mash ba wai yana cewa ya ga aljani ba ne ba, domin babu cin karo tsakanin ita wannan kisa da waccan aya cikin Suratul Araf, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi yasa a cikin ruwayar Imamul A'mash ya ce muka kawo wa aljanin abinci, muka ga abincin yana raguwa amma ba mu ga kowa ba.
Kuma wannan ya tabbatar maka da cewa aljanu suna me? Suna cin abinci, suna cin abinci kamar yadda mutane suna cin abinci. An gane ko? To amma shin aljanu abincin da suke ci nasu ne wanda suke nomawa? Zai iya yiwa haka ba, amma ba mu da hujja. Amma dai tabbas suna cin abincin da 'yan adam suke ci. Shi yasa manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai ci abinci yayi bismillah, to da yayi bismillah ba wani aljani da zai iya sa masa hannu a cikin kwanan abincinsa su ci tare. Amma matuƙar baka yi bismillah ba, to aljanu za su ci abinci tare da kai, abincinka. Hakanan idan mutum zai saduwar aure da iyalinsa yayi bismillah, bismillah Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. In baka yi wannan addu'ar ba, to hatta jima'i da iyalinka tare da aljani za ku yi. Domin Ubangiji ya bashi iko, ya bashi izini bayan ya roki Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajil alaihim bi khaylika wa rijlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ya ce da shaytan, je ka ka fusgi man istata'ta, duk wanda kake ka samu ikon fusgarsa, yana nufin cikin ƴan adam, bi khaylika wa rajlika, da abin hawanka da kuma tafiyar kafanka, wani ka jashi abin hawa, wani ka jashi a ƙar, irin yadda yake jan 'yan shiya a ƙar zuwa Zaria. An gane ko? To sannan bi sautika, ka ja wasu da amanka, irin 'yan nanaye masu kiɗe-kiɗe, kiɗan ki na ji na biyo, wanda duk inda aka kaɗa wani kiɗa hankalin mutum zai tafi, to shaiɗan ne yake jan ka da wannan. Shi ma tarko ne daga cikin tarkon shaiɗan da yake jan mutane da shi. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce wa sharikum, je ka kai musu bamba to bamba, kai musu man to man, ka makalkale musu fil amwali wal auladi, wajen dukiyarsu da kuma wajen neman ƴaƴansu. Da haka akwai mutumin da yake neman kuɗi da shedan kuma yake kashewa da shedan. Akwai mutumin neman kuɗi da shedan, kaga ya kautar da kai hanya madaidaiciya, ya zama kana yaki halal yaki haram, kaga da shedan kuke neman kuɗi, ko ka sani ko baka sani ba. To sannan wajen batar da kuɗin kuma ya sa ka kai ta yin abin da yake saɓanin shari'a, to nan ma kuna kashewa tare da shi. To haka nan zai kasance tare da kai wajen neman ɗa, wajen jima'i da matarka ba kai addu'a ba, ku nemi ɗa tare da shi. Wajen gudanar da ɗan ba tarbiyya, nan ma ku gudanar tare da shi. To sannan ya ce wa'iduhum, kai musu, ka rinƙa musu alƙawarrukan bogi. Sai Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Kuma bayi su sani ba wani alƙawari da shaytan yake musu wanda zai cika, ba zai taɓa cikawa ba. Ya nuna maka in kai harƙalla kaza za a yi kuɗi, ƙarya ne. In an yi tsafi kaza za a ci mulki, ƙarya ne. In an yi sihiri kaza za a samu kwarjini da farin jini, ƙarya ne. Duk abin da kaga ka samu, dama Allah ya kaddara za ka samu, ba shaidan ne ya baka ba, ba matsafa ne suka baka ba, ba bokaye ne suka baka ba. Allah ya kaddara rabanka ne zaka samu. To amma kai kuma sai ka bi ta hanyar da bata dace ba, ka saba wa Allah, to shi kuma Allah alkawarinsa yana nan sai ya baka, amma kuma zaka je ka amsa jawabi. An gane ko? To da ka dai wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa qidada. To sannan lafazin salih ana nufin mutumin kirki, sai dai a ka'ida ta malaman tafsiri sukan ce lafazi ne mushtarak. Idan aka ce lafazi mushtarak, lafazi ne mai ma'ana sama da ɗaya. Ana iya cewa salihu ana nufin wanda ba annabi ba, shine ka fassara ka ce mutumin kirki. Shi yasa anan za ku ga mun fassara maka cewa anna minna salihuna, daga cikin mu akwai mutanen kirki. Ba za mu ce ba da annabawa, tare da cewa kalmar salihu tana iya zuwa da ma'anar annabi. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni ay bin nabiyyin. Bis salihin ay bin nabiyyin. Salihin anan annaba ake nufi. Wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min as-salihin ay min al-anbiya. Da haka akan ce salihina ana nufin annabawa, akan ce salihina ana nufin nagari wanda ba su kai annabawa ba.
To ta yaya ake ganewa, musamman idan kalmomin sun haɗu a waje ɗaya? An kawo annabi, an kawo as-salihu. To anan annabi sai ya zama shine babba, salihu kuma wanda bai kai annabi ba, mutumin ƙwarai. Wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Kaga nabiyyin manyan kenan ko, siddiqin masu biye musu, shuhada masu biye musu, salihin na ƙasa da su. To tunda an ambaci nabiyina anan, salihina anan, ana nufin wanda ba su kai annabawa ba kenan. To kuma dalilin mu da yasa anan muka fassara da salihina ba mu ce annabawa ba, wa anna minna salihun, saboda su aljanu a cikin su ba annabi. Darajar aljanu bata kai ba Allah ya zaɓi annabi a cikin su. Cikin.